In ban da wawa ba, wawa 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 shine zai ce za mu kashe wani. Ka kashe shi dan banza mara hankali, ka je ka kashe shi. An ce maka kisa solution ne? Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dawfu wama istakanu. Annabawa ma nawa aka yanka, nawa aka kashe? Kana tsammanin nan ka kashe wani da'iya, wani mai wa'azi, in ka kashe shi ka kashe da'awar ne? Mutum ya zo da hankalinsa yana wauta, yana rashin hankali. Yau kisa a Najeriya sai kaga a banza ma ba gashi ana kashe mu ba, ga wasu a daji suna ɗaukan bindiga su sace mu ta kashe mu ba. Shirme. Ka kashe shi da hujja. Duk wawan da ka je yana cewa za mu kashe wani jinin sa ya halatta, ƙarya yake, wawa ne. Ka ce wa mutane za mu kashe shi da hujja. Kawo aya, kawo hadisi, kawo bayani, yi sharhi, yi bayani da zalaka da fahimta da hujja da dalili. Shine kisan ka zai yi amfani. Amma dan ka ɗauki makami ka kashe wani, jaranta kai? Dan fashi ma ba yana kisa ba? Dan daba ma mutum nawa ya kashe? To sai me? Dan wani ya kashe wani, me aka yi a ciki? Sai ka je ka kashe wani mai da'awa, to sai me? Ka raye sunnonin iyayenka ne da kakanninka arnan baya, ko ba haka ba ne ba? Dama annabawa kashewa aka kashe su aka yi ta yi. Imamul Bagawi ya ce a dare ɗaya, a rana ɗaya, wallahi Yahudu sun yanka annabi 70, kuma suka zo suka ci kasuwa. Annabawa yankan rago 70 suka yanka, in ji Imamul Bagawi. Kuma suka fito da yamma suka sha giya, suka yi iskanci, suka fito suka yi kasuwarsu. Wannan ya hana addini ya ci gaba? Bai hana ba. To me a ciki? Babu wani abu. Bismillah. In an kure ka da hujja sai ka ce za ka yi kisa. Kun ji wani Ahlus sunna yana jayayya da wani dan bid'a wai dan kaza kaza, wai ya ce aje a kashe shi? Ka taba ji? Duk wanda ka daina ce aje a kashe wani, to dan bid'a ne. Kuma alhamdulillah mutane suna da wayewa, suna da fahimta, suna kuma ganewa. Shi yasa muke cewa ku yi karatu, ku saurari ilimi. Yau duk tsiya, duk tsiya, da kana shan wahala baka da kuɗin satellite, Sunna TV, Africa TV, Manara TV. Yanzu gashi a waya aljihunka, duk malaman sunna suna cikin aljihun mutane. Malam, kana juyi bas zaka danna, da ka danna zaka mai gemu yana ta wa'azi, yana jan aya, yana jan hadisi. Ya zaka yi? Sai dai ka danna Facebook din naka, sai dai kai ta kaucewa, kai ta kaucewa. Da ka danna ka ji ai wannan shi ma shi ne, wannan fa ai shi ma wannan shi ne, ai wannan fa ai shi ma wannan shi ne. Haka dai zaka yi, ba yanda zaka iya rayuwa. Da haka ƴan uwana samari matasa, ku yi riko da wannan alkitabu, ku yi riko da wannan sunna. Kuma ko ana dakawa a turmi, babu gudu babu ja da baya. Ba za mu rayu ba sai akan Allah ya ce, annabi ya ce. Kuma addini za mu yi shi yanda muka fahimce shi. Kuma annabi dole a bi shi, ko ba ka ba ne ba? Wani ya ce ba za a bi shi, mun kuma mun ce dole a bi shi. Yawa, in dai za a rayu dole a bi shi. Ina fata ana fahimta. Akwai lokacin da za a zo a ja daga, wallahi muna tafi. Wallahi akwai lokacin da wannan shakiyancin da tsiyar, wallahi ba za mu bari. Allah, wallahi muna raye a ƙasan nan, wallahi ba za mu bari a zagi sunna annabi ba, kuma ba za mu bari ana zagin da'awar alƙur'ani da hadisi ba, za mu bari ba. Amma za mu ci gaba da karantar da mutane. Da haka mutane ku shirya, ku kimtsa, ku waye, ku yi ilimin, ku san addinin a matakin farko. Akwai lokacin da mutum za a zo a ce a titin ne ya zo ya zagi Bukhari ko Muslim, wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba. To amma ana amfani da jahilcin mutane da ainihin wato samar da saɓani da ƙiyayya tsakanin mutane.